Saurari ƙarar kogin Zambezi da ke Zambia. Amma akwai wata ƙarar ta daban a nan ma. Ƙarar kwamfutoci da ke mining crypto na Bitcoin. Wannan ɗakin da ke cike da kwamfutoci masu ƙarfi na aiki ba ƙaƙƙautawa domin samo kuɗin Bitcoin.
Suna da ƙara, amma ƙara ce mai daɗi, domin ƙarar na nuna alamun cewa muna samun kuɗi.
Ba wuri ne da aka saba haƙo crypto ba, amma arhar wutar lantarki ce take sa a yi aikin a nan. An jona wannan na'urar mining ɗin kai tsaye da tashar wutar lantarki mai amfani da ruwa. Haƙo Bitcoin na taimakawa kamfanin wutar lantarki wajen kawo kusan kashi 30 na ribarsa. Amma wannan na'urorin na amfani da ragowar wutar da al'ummar yankin ba sa amfani da ita ne. 'Yan Zambia irin su Damian, mai gyaran gashi, na cin gajiyar yawan wutar lantarkin da ake samu da kuma arha. Ayyukan samar da Bitcoin kamar wannan na taimakawa wajen bunƙasa shirye-shiryen samar da wutar lantarki a Afirka. Yanzu kamfanin Gridless, wanda ke haƙo Bitcoin, na shirin gina tashoshin wutar lantarki don kawo wuta zuwa yankunan karkara kuma su ci riba ta hanyar samar da Bitcoin. Amma suna ƙin yarda a alaƙanta Bitcoin da irin wannan ayyuka saboda yadda suka shahara wajen jan wutar lantarki mai yawa da kuma fitar da sinadarin carbon. Amma tsarin da ke nan na nuna cewa wannan masana'anta mai janyo cece-kuce za ta iya samar da fiye da kuɗin crypto.